Yau ɗin nan daren nisfu Sha'aban, daren da zai shigo anjima, to ana so a aiwatar da waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A yau anjima kenan, daren da zai shigo shi ake cewa daren nisfu Sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce: idza kanat lailatun nisfi min Sha'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha, wa kama qala alaihi salatu wassalam. Idan daren nisfu Sha'ban ya kasance, to ku tsaye wa daren, ku azumci wato ranan gobe kenan. Malamai sun faɗa cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce: hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. To Allah ya ce Alƙur'ani mun saukar da shi a dare mai albarka. To dare mai albarkan nan, Allah ya ce a cikinsa ake rarrabe duk wani lamari wanda yake cike da hikima. Aka ce shine daren nisfu Sha'ban. Wato a wannan daren duk abin da zai faru a shekara ake sauko shi ƙasa, wato ake sauko shi zuwa hannun mala'ikun da aka wakilta da kula da gudanawar ƙaddara daga Lauhul Mahfuz kenan. Za a sauko da shi daren Lailatul Qadr kuma a fara aiwatar da komai da komai, inji shashin malamai da suka tara tsakanin batun Lailatul Qadr da Lailatul Nisfu Sha'ban, suka nuna shi ga yadda yake daren nisfu Sha'ban, shi kuma Lailatul Qadr ga yadda abin yake. Ala ayyi halin, dare ne mai girma, yana daga cikin darare guda biyar da ba a juyar da addu'a. Don haka yau ɗin nan daren nisfu Sha'ban, daren da zai shigo anjima, to ana so a aiwatar da waɗannan abubuwa da zan faɗa kamar haka. Abu na farko, bayan sallan magriba ana so a karanta Suratu Yasin ƙafa uku. Suratu Yasin ƙafa uku daga farkonta har ƙarshenta. Ta farko kana karanta ta da niyyar tsawon rai, ta biyu kana karanta ta da niyyar dafa'i duk wani bala'i a shekara, Allah ya tsare ka. Ta uku kuma kana yi da niyyar wadatuwa ga barin abin da yake hannun mutane, Allah ya wadata ka, jalabi kenan. Haka ake karanta ta. Amma duk ƙafa ɗaya ana karanta wannan doguwar addu'ar ta Allahumma ya zal manni wa la yumannu alaihi, wadda za mu rubuta ta a cikin channel kuma za mu biya ta a can saboda tana da tsawo, ba mu son bidiyon yayi tsawo. Duk yasin ƙafa ɗaya sai karanta wannan addu'a ƙafa ɗaya, duk yasin ƙafa ɗaya sai karanta wannan addu'a ƙafa ɗaya, duk yasin ƙafa ɗaya sai karanta wannan addu'a ƙafa ɗaya. Yasin uku, addu'an nan uku. Ta farko niyyar tsawon rai mai albarka, na biyu niyyar ije dukkan bala'i, na uku niyyar wadatuwa ga barin abin da yake hannun mutane. Abu na biyu, a daren yau ake yin wannan sallar da ake mai ƙul huwallahu 1000. Ka ga dama ka yi ta raka'a 100, ma'ana duk raka'a ƙul huwallahu goma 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 goma, wasu haka suke yi. Har dai yadda za ka tsara. Wani ya yi raka'a 10 kenan, duk raka'a ƙul huwallahu ɗari ɗari kenan. Wani kuma ya yi huɗu ma, duk raka'a ƙul huwallahu 250. So in kuma za ka yi raka'a biyu ma, ƙul huwallahu ɗari biyar biyar. Raka'a farko ƙul huwallahu 500, raka'a ta biyu ƙul huwallahu 500. Alhairan da aka faɗa na wannan sallar mai ƙul huwallahu 1000 sun yi isa matuƙa malam. Biyan buƙatu, ije bala'ai, gafarar Allah ta'ala, ɗaukakar daraja, samun cikar buri. So haka ake yin ta. Sannan ana so a daren nan mutum ya daure ya karanta ayatul hirsi laqad ja'akum ƙafa 500. In ya karanta, in Allah ya yarda ba za a yi mai tambayar ƙabari ba. Sannan gobe kuma a yi azumi, a tashi da azumi, shine azumin nisfu Sha'ban. Abu na biyar, ga 'yan makarantar nan wanda suke makarantar nan sun san 1 ga Sha'ban ɗin nan mun ba da aiki na kwana 15 na karanta ayoyi 8 na farkon suratul Dukhan so 15 kullum. To gobe ne za a kammala, kuma gobe so 30 za a yi. So 30 za a yi kamar yadda muka yi bayani. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.